أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zai zama lissafin kwanan wata 12 ga watan Almuharram, shekara ta 1442, lissafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya dace da 1 ga watan Septemba, watan tara, shekara ta 2020. Wannan shine majalisinmu na 66. Ƙarshen majalisi na 65 mun fara tattaunawa akan Asma, Allah ya da ita, a gidan Sayyidina Abubakar, yadda take ba da labarin zamanta da mijinta. Ƙalat, take cewa tazawwajani Zubair, Zubair bin al-Awwam, wanda mun tattauna akan wane ne shi, ta ce ya aure ni, wa malahu fil ardi min malik, ba shi da wata dukiya a duniya, wala mamlukin, ba shi da wani bawa, wala shay'in, bai da komai gaira farsihi, idan banda dokin shi. Qalat, take cewa fakuntu a'alifu farasahu, na kasance ne nake kiwon dokin nashi, wa akfihi mu'natahu, kuma ni nake ɗawainiya da dokin nashi, wato ni nake kula da ciyawa shi da abin shan shi da duk abin da yake buƙata. Wa asusuhu, tace ni nake ladabtar da dokin. Malaman Arabiya suna cewa, ana cewa sasar dawaf, ai idza radaha wa addabaha, wato duk abin da dokin yake buƙata na kulawa da wannan, ita ce take kula da shi, ita na Asma, Allah ya dada ita. Ta ce wa aduqqun nawa, kuma ni nake dandaka abincin dabbobi, linadihihi, ga raƙumin shi na ban ruwa. Wato annawa ɗin sun ce almutasaqid ne alal art min akil tamr. Akwai wani abubuwa da abu da yake zubowa na dabino wanda mutane in sun ci suke zubarwa, to shi ake tattara kuma sai zama abincin dabbobi, shine wannan annawa ɗin. Linadihihi, annadihu ne sun ce alba'iru alladhi yastaqil ma, raƙumi wanda yake ban ruwa. To akwai raƙumi wanda shi ne ake ban ruwa da shi. Ta ce hatta na raƙumin ne nake dandaka masa abincin shi da zai ci. Wa alifuhu, sannan in bashi, in kiwata shi ko in bashi ciyawa in kula da shi. Wa astaqil ma, kuma in sha mai ban ruwa. Wa akarzu garabahu, kuma ni nake gyara gugan shi, ko dai idan ya dinke, idan ya yage, ni nake dinkewa in kula da shi, shine ai amla'u daluhu. Garabuhu sun ce ana nufin addalul kabir, guga babba, hatta gugan da yake amfani da shi na jan ruwa, na ban ruwa, ta ce to ni nake kula da shi, idan ya yage ni ce nake ɗinke shi, sannan ni nake gyara shi. Wa ajinu, sannan kuma in haɗa kulli, in haɗa gari na abincin da za a ci a gida, shine wa ajinu ɗin, wato ni nake yin dukkan ɗawainiyan dama gari da kula da shi da yadda za a ci abinci. Wa kuntu anqulun nawa, tace na kasance ina ɗauko wancan abincin dabbobin min arda Zubair, tun daga gonar Zubair, allati wadda aqda'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzon Allah ya yankan masa. Tana nufin wani lokacin sai ta je ta ɗauko abincin dabbobin daga can gona, wata gona ta Zubair wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka masa. Ta ce wahiya, ita kuma gonan, ala thulus farsakh, a wata ruwaya thuluthai farsakin, ta kai nisan 1/3 na farsaki, ko kuma a wata ruwaya ta kai thuluthai, ta kai 2/3 na farsaki. Na gani yanzu a zamanance idan za a yi kwambatin ɗin wannan lissafin na farsaki, nisan tafiyar, an ce farsaki ɗaya kai kilomita 3.5. To kaga ruwaya da ta ce thuluthai takan yi tafiya sama da kilomita 2 kenan da kusan kwata zuwa gona ta je ta ɗauko abincin dabbobin mijinta. To wannan shine ita Asma'u, Allah ya da ita, abin da take faɗa kenan. Ɗawainiyar da take a gidan mijinta, kula da dokin shi, kula da wani raƙumi da yake ban ruwa, ta kuma a lokaci guda kuma ita ke yin girki na ko da kula da gida gaba ɗaya. Wasu lokutan ma abincin da dabbobin za su ci sai ta yi tafiya ta je can gona, ta je ta ɗauko aka.
Sannan ta kawo dabbobin a gida. Kuma in ta zo takan dandaka abincin ga wancan raƙumin na ban ruwa, ta dandaka masa abin da zai ci. To kamar yadda na faɗa, da irin wannan ne malamai suka yi tattauna akan menene matsayin hidima a mace ta hidima a gidan mijinta. Babu saɓani tsakanin malamai cewa lallai ya halatta mace ta zama ta yi hidima, ta zauna ta yi hidima a gidan mijinta. Abinda suke saɓani, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ita wannan hidimar ta gidan miji, wajibi mace ta yi, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu malaman suna ganin wajibi ne, wasu malaman suna ganin a'a, shine dai kyautatawa ne. Amma da yawa daga cikin malamai suna ganin wajibi ne. Malaman da suke ganin wajibi ne sun kafa hujja da cewa babu shakka lokacin da aka ɗaura auren Sayyidina Aliyu da Nana Fatima, Allah ya yarda da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nuna wa Sayyidina Aliyu, to aikin waje kai naka ne, ita kuma duk abin da ya shafi gida shine wajibin da ke kanta, kai kuma wajibin da ke kanka shine ka fita ka samo abin da gida yake buƙata. Shi yasa mafi yawan malaman mazhabin Malikiya da irin su Abu Thawr da Abubakar bin Abi Shaiba duk sun tafi akan cewa lallai wajibi ne mace ta yi hidima a gidan mijinta cikin abin da al'ada ta hukunta. Duk abin da al'ada ta nuna i wannan abin mace ita take yi a gidan mijinta, to babu shakka wajibi ne mace ta yi wannan aikin, wanda a al'ada inda take rayuwa lallai wajibi ne mace ce take yin wannan abin. To shari'a ma tana kallon abin a matsayin wajibi, dole mace sai ta yi. Su ma suna kafa hujja da Nana Fatima cewa mun karanta hadisin baya yanda ta dinga, yanda take ta ɗawainiya a gidan mijinta, mun ji hannunta yakan yi kanta, yanda take girki, yanda take niƙa tsaba da za a ci abinci. Da haka sun kafa hujja da wannan. Sannan sun kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan umarci matan shi yake umartan matansa da su yi abinci, su yi shara, su yi waɗansu abubuwa da ake buƙata na gida. Yakan ce, ya Aisha, aɗi imina, Aisha, a yi mana abinci. To wannan yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da gafara, a cikin littafinsa shahararre Zadul Ma'ad yayi wani fasali yake cewa faslun fi hukumin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi khidmatil mar'ati li zawjiha. Fasalin da zai magana akan hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan mace tana yi wa mijinta hidima a gida. Haka Ibn Habib a cikin Alwadiha yake cewa babu shakka Annabi yayi hukunci ga Sayyidina Aliyu da Nana Fatima, ita ta dinga yin alkhidmatul batina, hidima ta cikin gida, shi kuma ya dinga yin alkhidmatul zahira, hidima ta waje. Da haka an raba musu kenan wajabcin mace ta yi aiki a duk abin da gida yake na cikin gida da yake buƙata, ɗawainiya na abinci, na shara, na kula da yara wajibi ne. Shi kuma namiji ya ɗawainiya abin da gida yake buƙata, ya fita ya nemo. Hakanan suna kafa hujja da cewa hidiman mace wajibi ne ga mijinta da hadisi ingantacce da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa Nana Fatima a waccan hidimar da take yi, Allah ya da ita, wata rana sai ta ji cewa an samu bayi, sai ta tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a samar mata daga cikin bayin nan wanda za ta dinga taimaka mata da aiki, kamar abin da yanzu ake cewa 'yar aiki ɗin nan. Da ta je bata samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta iske Nana Aisha, Allah ya da ita, ta ba Nana Aisha labari abin da ya kawo ta. Bayan Nana Fatima ta koma gidan mijinta, Allah ya da su, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Nana Aisha, Allah ya da ita, ta karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo Nana Fatima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zauna ba, sai tashi ya tafi gidan Nana Fatima. Nana Fatima, Allah ya da ita, take cewa faja'ana wa qad akhadna madaji'ana, ya iske mu mun zo har mun kwanta a makwancin mu za mu kwanta. Ya zo, ta ce ya zo ya zauna a tsakaninmu, ya ce ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma mimma sa'altuma, ba zan gaya muku abin da ya fi alkhairi ba akan fiye da abin da kuka roƙa. Wannan abin da kuka roƙa na cewa a baku mai yi muku hidima, a baku yar aiki, ba zan gaya muku abin da ya fi shi alkhairi ba. A nan ne ya gaya musu cewa in kun zo kwanciyar bacci ku faɗi, ku yi tasbihi 33, ku yi tahmidi alhamdulillah 33, ku yi kabbara 44 ta kabir. Sai ce fa huwa khairul lakuma min khadimin, wannan shi ya fi muku alkhairi fiye da wani mai yi muku hidima, fiye da aka muku wani mai hidima ko wata mai yin hidima. To wannan hadisin shi ma malamai sun kafa hujja da shi. Annabi sai ya ba su wannan zikirin. Har Sayyidina Ali yake cewa tun daga sanda Annabi ya bani wannan zikirin sallallahu alaihi wasallam ban taɓa yin wani dare wanda ban yi shi ba. Har ake tambayarsa ko a daren da aka yaƙin Siffin, ya ce ko a wannan daren sai da na yi shi.
Shi yasa ni nake cewa ko mutum ya gane sirrin da ke cikin wannan ko bai gane ba, tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ba yarsa da sirikin shi, kanan shi, ya je ya ba su wannan sirrin cewa in kun zo kwanciyar bacci ku karanta, ku yi wannan zikirin tasbihi da tahmidin nan da kabbara ɗin nan 33, wancan 33 tasbihi, tahmidi 33, kabbara 34, shine zai zama 100. Ya ce to kuskure ne mutum shi ma ya kwanta bacci bai yi wannan ba. Babu shakka Allah kaɗai ya san sarakan da wannan azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa yarsa ya ƙunsa. Da haka babu shakka sakaci ne a ce waɗansu ma'aurata ko wani zai kwanta bacci bai yi wannan ba. To kun ga wannan hadisin malamai sun kafa hujja da shi cewa babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya ga halin da yarsa ta shiga na Fatima, wadda ita ce ya fi so a dukkanin 'ya'yansa, amma ya yarda ta ɗore akan hidima da take yi wa mijinta, bai ba ta 'yar aiki ba. Da haka shi yasa sai malamai suka kafa hujja da shi cewa lallai mace ta yi hidima.